DSS ta tsananta bincike kan Emefiele kan ɗaukar nauyin ta'addanci. Hukumar tsaro ta DSS ta tsananta bincike akan gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN, domin gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin almundahana da kuma ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya da kuma ta IPOB. Aminiya ta gano haka ne a yayin da wasu rahotanni da ke zargin rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya da baiwa Emefiele kariya a gida da kuma ofishinsa domin hana kama shi, zargin da hedikwatar tsaro ta Najeriya ta musanta. Bayan yunƙurin DSS ɗin da tsare gwamnan CBN ɗin a baya ya faskara, hukumar ta bi wasu sabbin hanyoyi tare da tsananta bincike a kansa da kuma zarge-zargen da ake yi masa. A baya-bayan nan da kafar yaɗa labarai ta Premium Times ta wallafa wasu bayanai na musamman da ta samu daga kotu kan dambarwar Emefiele. Takardar kotun da ta nuna zargin gwamnan CBN ɗin da ɗaukar nauyin 'yan ƙungiyar ta'addanci da kuma ayyukan ƙungiyar IPOB. Rahoton ya kuma zargi kotun Emefiele da yin zagon ƙasa gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci da wasu abubuwan da ke barazana ga tsaron Najeriya. Ana kuma zargin sa da dakatar da bankin Nirsal da ke ƙarƙashin CBN da kuma shirin noma na Anchor Borrowers da CBN ke kula da shi. Ana kuma zargin gwamnan CBN ɗin da ɗaukar nauyin reshen sojoji na ƙungiyar IPOB, wato ESN, ta hanyar amfani da kuɗaɗen sata da kuma neman shugabancin ƙasa da ya ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwani. Tun dai gwamnatin tarayya ta bayyana IPOB a matsayin ƙungiyar ta'addanci. IPOB dai ƙungiya ce da ke neman ɓallewa daga Najeriya, kuma ta daɗe tana kai miyagun hare-hare kan cibiyoyin gwamnati tare da kashe mutane, musamman jami'an tsaro. Maharan IPOB dai sun kuma kashe fararen hula da dama tare da ƙaƙaba wa mazauna yankunan kudu maso gabashin Najeriya zaman gida a ranakun Litinin. A baya-bayan nan dai IPOB ta tsananta kai hare-hare akan ofisoshin 'yan sanda, inda take kashe jami'ai da kuma sace makamai, sai kuma ofisoshin hukumar zaɓe na ƙasa, inda suke ƙona kayayyakin zaɓe.